Masallaci Central Mosque na ainihin fada, wanda insha Allahu kamar yadda kuka sani malam shahararre ne a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da kuma ainihin Sudan da Niger da ainihin Cote d'Ivoire da ina dai, wato ƙasashen da suke Afirka, akasari sun san wannan babban malami ɗin. Insha Allahu kun san malam aikinsa shine ilimi, wato ainihin ta hanyar ilmantar da mutane akan abin da shafi lafiyarsu, kuma lafiyar a musulunci da kuma al'ada, wato ainihin gargajiya kenan. Allah maɗaukacin sarki mana baiwa na arziki na haɗuwa da wannan malami, malamin da ake cike fam kafin a gan shi, amma mu a kyauta sai Allah ya ba mu shi. Muna wa Allah godiya akan wannan. Duk wanda yake ganin Manara TV, Sunna TV, Wasal Hausa da ainihin Afirka TV, insha Allah a cikin wannan tashar din na faɗa za ta iya ya ga malam, dan duka suna saka malam a cikin waɗannan tashoshi baki ɗayansu. To yau mu Allah tabaraka wa ta'ala yan Jajere, Allah ya mana arziki, za mu yi ido da shi, mu gaisa da shi, kuma ya faɗa mana wasu ababai da za mu bi don lafiyar mu ta gyaru. Kamar yadda muka sani, magani a musulunci wato ainihin abu ne da Qur'ani ya yarda da shi, manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar da shi, sannan malamai suka ƙara bincike, suka ƙara wasu abubuwan da ake ga suna da amfani, wanda malam ya mana a wancan karatun da malam ya mana duk yayi bayani. Insha Allah ba ta da ɓata lokaci ba, kar in cika mu da surutu, tun daga malam zan ba malam abin magana, sai mu zo da biro da takarda, masu rikodin su yi. Kuma abin da na manta ban faɗa ba, wannan karatu live ne da duk wanda yake duniya, ko a America kake, ko a India kake, ko a Saudi kake, ko a Jajere kake, zaka iya komawa gidanka ma in kana Facebook za ka ga karatun nan live, malam yana karatu kai tsaye. Allah maɗaukakin sarki, ga 'yan media sun zo su ma suna ɗauka, Allah saka musu da alkhairi. Na'am, idan mutum yana so ya samu karatun sai sa JIBWIS Potiskum Yobe State, da ka shiga za ka ga karatun live. Allah maɗaukakin sarki, in ka da wani aboki a wani gari ma za ka iya gaya masa kai tsaye, zai iya ganin mu ya kuma ji mu ya saurare mu. Allah ta'ala ba mu ikon fahimta abin da malam zai gaya mana, kuma Allah ya saka malam da alkhairi, ya ji kan iyayensa da kakanninsa, mu ma Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kan mu baki ɗaya. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da Allah ya azurta mu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'a na cikin garin Jajere. Na biyu kuma gani tare da babban limami, muna masa addu'a da shi da 'yan uwansa limamai na cikin garin nan da na'ibai da 'yan kwamiti duka, ma sarki da sauran dattijan gari da kowa da kowa. Ina muku sallama irin ta addinin Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na biyu kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da mu da muka zo da waɗanda suka yi sila na sake zuwanmu nan garin, muna addu'a duka Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Na biyu kuma muna ta'aziyya ga rashi da aka mana babba na Ciroma. Muna faɗa da kalmar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, inna lillahi ma akaza wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Fasararsa shine duk abin da Allah ya karɓa nasa ne, duk abin da Allah ya bayar nasa ne, komai a wajen Allah yana da lokacin ƙarewa. Ka yi haƙuri, mana mu yi haƙuri rabuwanmu da Ciroma.
Mu yi fatan Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, mu kuma Allah ya ba mu lada da haƙuri da wanka da raka shi makabarta da mutu. Abin da ya mutu ya bari na iyaye, Allah ya musu haƙuri kuma Allah ya musu albarka. ‘Ya'ya da matar da ya bayar, Allah ya mata haƙuri, kuma ‘ya'ya Allah ya tashe su akan addini, Allah ya musu albarka. Sannan ma kwanaki ma ai an sake wani hatsari, shi ma wasu bayan Allah mutum huɗu daga garin nan su ma suka rasu hatsarin mota. Su ma muna addu'a Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah ya fe musu. To sai dai daga baya nakan ɗan ji surutu daga baya, ina so su ɗan yi haƙuri da Allah. Na farko mun ci lokaci, na biyu kuma muna so mu tattauna abubuwa ne waɗanda za su taimake mu su amfane mu. Kuma wannan karo daga ci abin da muka yi tunani aka tsara shi ne, muna so bayan gobe mun yi karatu wa mata, za mu ba da lokaci musamman wanda duk wanda yake da wata damuwa ko matsala ya zo a bashi shawarwari ƙarƙashin ƙur'ani da hadisi da kuma fahimta na mutanen kirki akan itatuwa. Kamar yadda mufti ya ce, da kuma gargajiya ba na alaƙa da su kuma ban sani ba. Me dalili akan haka shine an kasa magani kashi uku. Akwai ashabu sha'abi, akwai kuma ashabu tibbin nabawi. In an ce ashab a tibbin nabawi, su ne itatuwan da suka zo kai tsaye daga hadisan Annabi Muhammad. Wanda suka biyo bayan sahabban manzan Allah su ma suna tafiya akan haka. Amma an ce gargajiya a ƙasar Hausa, ɗan bori zai shiga, boka zai shiga, saura za su shiga. Amma kuma akwai masu itacen gargajiya ba su alaƙa da haka. Da su kansu masu maganin gargajiya su ji an shigo masallaci ana amfani da sunansu kamar an ci amanarsu ne. Saboda kwanakin baya wani malami amini na Amina yana ruƙuya, yana karantar da mutane da ake ruƙuya, kuma yana tara ɗalibai yana kai musu, yana gwada musu yadda ake ruƙuya da kowa zai riƙe kansa ya taimaki iyalansa. Sai sarkin bori na garin ya kai ƙaransa wajen sarki, ya ce don me yasa za a shiga layinsu ba a yi rijista ba? Su suke shi yake iko da duk aljanun da suke na state. To da haka ya za a shiga layin su bori? A duk wanda ya shiga harkar aljanu ya shiga harkar bori ne. To da haka an shiga cikin layin su. Sheikh Malam Usman shine shugaban masu maganin musulunci na jihar Mina gaba ɗaya na Niger State. Yake gaya mun karan battan da aka yi da shi. To dama akwai takon saka tsakanin mutane guda huɗu, amma muna roƙon Allah ya haɗa kansu. Likitan asibiti yana adawa da likitan musulunci, likitan gargajiya yana adawa da malamin musulunci, likitan musulunci, bare kuma boka, bare ɗan damfara. Shi likitan asibiti bai yadda akwai wanda zai iya warkar da mutum ba in ba asibiti ba. Shi kuma gargajiya yana ganin shi maganin asibitin ai lafawa yake yi, za a iya sha kuma ya zama guba. Shi kuma boka yana gani da ɗan bori in ba a yi su dabar ba ta ya za a fahimta. Shi kuma na musulunci yana gani haddasa ne an fulani ibn fulani an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an samu daga wane dan wane, shi kuma ya samu daga Annabi Muhammad. Me ya samu daga Annabi Muhammad? Shine kalmar da manzon Allah ya ce ku nemi magani ya ku bayan Allah, ku sani babu wata cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Ya Allah ka sa muna daga cikin waɗanda suka sani. A taƙaice likitan musulunci shine wanda yake tafiya akan manhaji guda uku. Manhaji na farko shine zai kawo maka Allah da Annabi Muhammad, kamar ya zo cikin nassin Qur'ani cewa Allah ya ce Alqur'ani shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Liman, dan Allah da kai da Malam Ahmad kuna damun mu, dan Allah tun ɗazu kuke magana, ku yi haƙuri da Allah. Amma in na sake jin surutu zan tashi mu, saboda bai kamata mu kasu kashi biyu a masallaci ba gaskiya. Shi likitan musulunci Shine wanda aka samu kai tsaye cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar cewa Alƙur'ani kansa rahama ne da waraka ga wanda ya imani da shi. Me ke tabbatar da haka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kwanta jinya. Jinyan nan kuma yana alaka da sihiri. Sihirin nan kuma Labidu yau Annabi Muhammad da shi da iyalansa. Allah ya saukar da sura guda biyu, ayoyi guda 11, kulli 11. Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mala'ika Jibrilu, duk aya ɗaya in Allah ya karantar da mala'ika, mala'ika ya karantar da Annabi Muhammad, sai Allah ya warware sihirin. Shi yasa Allah ya ce wa min sharrin nafathati fil uqadi. Nan kun ga Alƙur'ani ya warware cutar sihiri kuma ya warkar da Annabi Muhammad. Akwai kuma hanyar da ake waraka ta hanyar lafuzan da suka fito daga harshen Annabi Muhammad. In banda likitan musulunci ba wanda da a samu haka a wajensa. Yanzu akwai cutar da na'ura ba za ta gani ba, akwai cutar da ido ba zai gani ba, amma Allah da ya halicci cutar, ya halicci wanda aka cutar, ya halicci wanda ya cutar, shi ya fi kowa sanin cewa abin da yake damun mutum. Saboda haka shi ya fi cancanta a nemi taimakonsa, shine tawassuli da ayin Alkur'ani da nufin a warkar da marar lafiya. Nan Alkur'ani duk duniya likitan gargajiya da asibiti ba zai iya amfani da kalmar da ta fito daga Alkur'ani ya ce zai warkar da mutum ba, ba an koyar da shi ba. Na biyu, akwai waraka da aka samu daga harshen Annabi Muhammad. Shine lokacin da manzon Allah ya sake kamuwa da wata jinya, mala'ika ya zo ya ce baka da lafiya, ya ce ban da lafiya, ya ce to zan maka tofi. Shine karantar da shi bismillahi arqiq Allahu yashfik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfik. Kun ga wannan tofi ne Allah ya karantar da mala'ika, shi kuma ya karantar da Annabi Muhammad. Domin wahayin daga Allah yake, mala'ikan shi ma ɗora shi ake a kai, shi kuma ya zo ya ɗora Annabi Muhammad. Nan a gwada maka Allah shine alhayyu, shine alqayyum. Hadisi ya tabbata, wani magabaci yana ta wani tabi'i yana tambayan sahabi, ya ce baka bani labari ba, an ce wata rana aljanu sun yi ƙoƙarin kai hari wa Annabi Muhammad cikin dare a garin Makka a tsakanin duwatsu. Sahabin ya ce gaskiya ne. Ya ce cikin aljanun ma akwai wanda ya ɗebo garwashin wuta, ya ce sai ya ƙona fuskar Annabi Muhammad. Amma sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu malamai suka ce yana daga cikin mala'iku masu ƙarfi a cikin mala'ikun Allah. Ba ɗauki ya kawo Annabi Muhammad ba. Ya zo ne ya gaya manzon Allah kalmar da zai karanta daga Allah Maɗaukakin Sarki ya samu kariya. Nan bai buƙatar kariyar mutum. Reinforcement wani ce a kawo maka sojoji, 'yan sanda, 'yan kidnapping sun tsara hanya. A yanzu ya kake tunanin ɗan kidnapping ya tsara hanyar Jajere zuwa Potiskum, ya kake tunani? Bare aljini. To mala'ikan da ya zo ba wai cewa zai faɗa da su ba fa, aljanun sun shirya, sun shirya manzo Allah in ya biyo hanyar da su tsare shi. Ɗaya daga cikin su ma yake da gaushi a hannunsa zai kona fuskar Annabi Muhammad. Amma sai mala'ika ya zo sai ce ya Muhammad, manzo Allah bai san ma Allah yake ci ba, dan manzo Allah bai san gaibu ba. La ya'lamul ghaibu illa Allah, shi kaɗai ya san gaibu. Shi yasa hadisi a cikin kitabun nikah, matan Madina sun zo suna rera waƙensu na mata, suna cewa mu mutanen Madina mun ji daɗi, muna tare da Muhammadun Rasulullah. Ya ba mu labarin jiya, ya ba mu labarin yau, ya ba mu labarin gobe. Manzo Allah sai ce hakika ina son ku, ina ba ku labarin jiya, ina ba ku labarin yau saboda wahayi ake mun. Wa ma yantiqu anil hawa, amma labarin gobe ban sani ba, dan ni Muhammad ban san gaibu ba. Wa ma ya'lamu ghaibu illa Allah. Malaka sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Muhammad ka ce. Manzon Allah ya ce to me zan ce? Sai ce ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a. Wannan kalma da manzon Allah ya faɗa a take a lokacin Allah ya ƙona aljanun, Allah ya wulaƙanta su, Allah ya shafe su, har wanda yake da gaushi a hannunsa Allah ya ƙona shi.
Addu'a ya magance wa manzon Allah abin da tun kafin a cutar da manzon Allah ma, amma Allah ya turo masa kalma daga harshen mala'ika ya warkar da shi. In banda likitan musulunci, ina da a samu wannan jinya? To bambancin sa da asibiti, bambancin sa da gargajiya, bambancin sa da boka kenan. Sannan kuma har ila yau shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka sake samun wasu kuma itatuwa da ya kira su kai tsaye. Wasu Alƙur'ani ya tabbatar, wasu manzo Allah ya tabbatar, kamar zuma Allah ya tabbatar cikin Qur'ani fi shifa'un linnas, kamar zaitun Allah ya tabbatar da wattin zaitun, kamar ɓaure attin Allah ya ce wattin wa zaitun. Kaga an ambaci attin, an ambaci azzaitun. Nan malamai suka ce waɗannan abu guda biyu duka babu cutar da ba za ta warkar ba. Shi yasa ma malamai suka ce attin, ɓaure, tana maganin sartan, shine kansa. Abin da nake son haɗa mu a nan shine da a samu haɗin kai tsakanin likitan asibiti da likitan musulunci da likitan gargajiya da kuma masu kuɗi da malamai da sarakuna da matasan gari, in waɗannan suka haɗa kai, to da izinin Allah duk wata cuta da fitina da take tsakanin al'umma sai Allah ya fitar da ita. Domin shi likitan asibiti shine wanda zai fara gano cutar ta hanyar na'ura da zamani. Idan ya duba, ya duba, ya duba, bai ga maganin ba, sai ya tura wa gargajiya, ce ku ne Allah ya kaddara muku sanin tsiro da itatuwa, wani ice da ganye kamata ya magance cuta kaza. In shi ma yayyayi bai gane ba, sai a zo mataki na uku, shine matakin da ba za a wuce ba, shine mataki na likitan musulunci. Sai ce to mun zo wajen ku ne, muna son abu uku. Muna son a ƙara jaddada zuciyar marar lafiyar nan da tauhidi, ya sani cewa wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya nufe ka da wani alkhairi ko sharri ko cuta, ba wanda isa hana. Na biyu ko muna so a ba mu ayoyin da za a yi tawassuli da su don a samu waraka. Na uku kuma a binciko mana itatuwar da manzon Allah ya faɗa, su ma mu haɗa mu wannan marar lafiya da niyan Allah ya ba shi lafiya. Domin ku gane, akwai cutar da asibiti ba zai warkar ba, magani na gargajiya ba zai warkar ba, shi ma maganin musuluncin ba zai warkar ba, sai nasiha. Misali, akwai cutar da duk maganin da aka sha, da za a sha habbatin sauda, a sha zuma, a shekara ana yi wa mutum ruƙuya, wallahi ba zai warke ba, saboda ba a ɗauki hanyar warakar ba. Ita ce cutar Allah ya isa. Ittaqu da'watal mazlum, ji tsoron addu'ar mutumin da aka zalunce shi. An taɓa yin wani sarki yana mu'amala da wani mutum, kullum yana kawo masa abubuwa yana saya. Ranan da ya kawo masa sai ya ce masa, ranka daɗe, kuɗi ya kai kaza, ina buƙata. Sai ya ce ba za a baka ba, ƙarfi ya ci. Sai ya ce to hasbunallah wa ni'mal wakil, Allah ya isa. Sai wuce. Wannan sarki sai kama ciwo, aka nemi magani aka rasa. Duk inda aka je madadin a samu sauƙi sai ciwo ya ƙaru. Sai aka je wajen wanda ake tunanin ya fi kowa sanin magani. Da aka je ya kalli ciwonsa ya yi maganin bai iya ba, sai ce ku je wajen wani likitan musulunci ne. Sai tura wajen almajiransa. Da aka kawo sai ya yi tunanin cewa a cikin garin nan babu likita kamar wani, amma ya ce a zo wajensa. Sai ce wa marar lafiya, ranka daɗe, zan tambaye ka. Sai ce to menene matsalar? Sai ce tsakani da Allah a rayuwanka babu mutumin da ka taɓa zaluntarsa? Da ke Allah ya kawo cutar ta zo ƙarshe. Sai ce na tuna akwai mutumin da ya kawo min kaza na saya, amma na ce ba zan bashi ba, ƙarfi ya ce. Sai ya mun Allah ya sai tafi. Sai ce to ka san inda da a same shi? Ce na san inda da a same shi. Aka kama hanya aka tafi. Ana zuwa sai ga sarki a ƙofar gidansa, shi talaka.
Sai hankalinsa ya tashi, ya ce ranka daɗe, me ya faru? Sai ya ce ga abin da ya faru, kaga yadda nake. To me ya faru ranka daɗe? Ya ce to ai Allah ya isan da kamun ne. Rike shi fa aka yi, ba ya iya tafiya. To yanzu me kake so ranka daɗe? Ya ce ina so ne ka yafe min kuma a biya ka kuɗinka.
Allahu akbar.
Sai ce to na yafe ma. Me kace? Ya ce na yafe ma. Rike shi fa aka yi, sai ce ku sake ni. Aka sake shi kawai sai ya zauna.
Allahu akbar.
Sai sake cewa kuma Allah ya baka lafiya. Yana rufe baki sai ya tashi ya tsaya. Sanadiyan warakarsa kenan. To za akwai ma na'urar da asibiti za a warkar da mutum wannan? To za ka samu haɗin kai tsakanin likitan asibiti da likitan musulunci na gargajiya, da mu samu sauƙi ko ba da mu samu ba? In masu kuɗi suka shigo, da a samu ko ba da a samu ba? Matasa suka shigo, da a samu ko ba da a samu ba? Me amfanin mai kuɗi shine cire kuɗin a sayi magani da a taimaki bayan Allah. Akwai wanda wallahi shi bai da lafiya, amma abin da zai ci ma bai da shi, bare kuma abin da zai sayi magani. Yanzu shi wannan taimako biyu yake buƙata, ka bashi abinci, ka bashi magani. Akwai wanda kuma yana da abincin amma wallahi bai da kuɗin maganin. Akwai wanda kuma yana da abinci, yana da kuɗin, wallahi bai san inda zai samu maganin ba. Akwai wanda kuma lafiyansa kalau, bai da abin, bai bukatan maganin, kuma abincin yake buƙata, shi kuma dole sai ka bashi kuɗin. In baka bashi ba ulcer za ta kama shi, kama wani ciwo. Kaga masu kuɗi sun shigo ciki. Su kuma amfanin matasa su ne a karantar da su don gobe su ma su zama likitocin. To da Allah ba a samu haɗin kan likitocin asibiti da na musulunci ba, ina da a samu zaman lafiya? Kana gani fa yanzu za a ɗauki ɗan uwanka a kai shi asibiti. In aka je aka dace da asibitin ba mai inganci ba ko likitan ba mai tsoron Allah ba, idan cikinsa wata matsala ce a ciki bai kai a farke shi ba, sai ka ji an ce a farke mutum. In an je kuma likita ya ce don me yasa aka farke shi? Ko likita ya rubuta magani, ko likitan kuma ya zo ya ce bai kamata ya sha kaza ba. To ina ake wannan a duniya an ba Najeriya ba? Amma duk maganin da manzon Allah ya ce ka sha, to abu uku ake sa rai. Na farko, ɗaukan umarnin manzon Allah, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu. Ɗaukan umarnin annabi, umarnin annabi Muhammad ibada ce kuma lada ne. Takawa ka je neman maganin ma shi kansa ibada ne, shan maganin ma ibada ne, amfani da maganin kuma waraka ne. Saboda Allah ya ce fa in tudi'uhu tahtadu, ba za ka taɓa ɓata ba in ka bi annabi Muhammad.
Sallallahu.
Wato shi likitan musulunci dai kullum abin da ake so sai ɗora ka akan aƙida, ya kusantar da kai Allah, ya nisantar da kai ƙarya, ya raba ka da shirme, ya raba ka da shirka, ya raba ka da bid'a. Shi yasa malamai suka ce duk likitan da kaga ya wadatu da iliminsa to ka rabu da shi, shaidani ne. Amma duk wanda zai ce ma Allah cutar nan Allah ya ɗora ma kuma shi zai yaye ma, kuma ka sani cewa Allah ya ɗora maka don ya jarabe ka ne. Me hikimar da manzon Allah ya je samu wani mara lafiya? Shi yasa aka ce likita ma in bai da aƙida, bai da mu'amala, bai iya magana ba, a cire shi a cikin likitoci ko ya fi kowa ilimi. Manzon Allah ya je samu mutum bai da lafiya, ya ce kaifa tajiduka, ya kake jin jikinka? Qala, ya ce ya Rasulullah, inni arjullah wa inni akhafu dhunubi. Ina kwaɗayin rahamar Allah, ina farin cikin haɗuwana da Allah akan jinyar nan. Ya manzan Allah, amma abin da nake jin tsoro shine ina jin tsoron haɗuwana da Allah saboda ina da kurakurai da laifuffuka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la yajtama'ani fi qalbi abdin, babu abin da zai ginu a zuciyar mutum mara lafiya yana tsoron azabar Allah, yana kwaɗayin rahamar Allah, sai Allah ya cire shi abin da yake tsoro, ya amintar da shi, ya sa shi a cikin gidan aljanna. Annabi fa je samu mutum yana kwance bai da lafiya, amma akwai wani abu wanda in ya mutu da shi zai iya raba shi da Allah. Annabi sai ya cire shi. Yasa aka ce da likita da mai gaida mara lafiya akwai ikhrajul munkar. Duk abin da ka san shari'a bai so, in ka samu mara lafiya yana kwance kai ƙoƙari ka cire. Me yasa malamai suka ce duk mutumin da zai yi jinya mara lafiya sai ya kiyaye abubuwa guda takwas? Na farko, duk mara lafiyan da bai da lafiya, auqatus salat, lokacin sallah. Idan ba zai iya alwala ba, ku sa shi yayi taimama.
Saboda mutuwarsa a cikin rashin sallah, in yana da hankali yana jin abin da yake yafi komai hatsari. A cikin Kitabut Tahara, littafin Muwatta na Imamu Malik, sai na Umar fa sallah yake fa, wani kafiri ya shiga ya farke masa ciki. Bai samu ya karasa sallan asuba ba, wani ne ya zo ya karasa, Suhaibin Rumi. Amma in ya farfado, cikinsa na fitar da jini, tumbinsa yana waje. Abinda almajiransa da sahabbai suke cewa shine: "As-salata ya amiral mu'minina, ka yi ƙoƙari tun da yanzu ka farfado, kar ka mutu Allah na bin ka bashin sallah." Sai ce babu riba da albarka da alkhairi ga mutumin da ya mutu Allah na bin sa bashin sallah.
Allahu akbar.
Ku duba fa ku gani fa, jini yake ciki, amma in ya farfado su ce ka yi sallah. Idan ba zai iya alwalan ba, a koya masa taimama, a tayammam darbatul wahida, ya bugi ƙasa ya shafi fuskarsa. Sallah in ba zai iya a zaune ba, a kwance ba, a zaune ba, ya a zaune ya kwance. Sannan kuma haramun ne da likita da mai jinyar marar lafiya ka kalli marar lafiya ka ce cutar nan ba zai warke ba. Yau muka gama hira da wani bawan Allah, a Kano yake, dan Potiskum ne, ba zan faɗi sunansa ba. Ya kamu da rashin lafiya, sai aka kai shi teaching hospital na Kano. Da aka kai shi sai suka ce sai an masa dialysis. Sai ce shi wallahi ba da a masa dialysis ba. Sai ɗaya daga cikin likitocin ya ce, to ka sani, in ba za a maka dialysis ba, to gobe za mu kore ka a asibiti. Ɗazun nan muke hira da shi, conference ma na haɗa muke tattaunawa akan wasu. Sai ce ku kore ni. Sai ce amma ka sani, maka kore ka, ba za ka wuce kwana 3 a duniya ba, za ka mutu. Kuma likitan musulmi ne. Sai ce in na tafi na mutu, kwana na ne ya kare.
Allahu akbar.
Ya ce min wallahi tallahi malam, ya ce na bar asibitin ina so in tafi Cairo jinya. Ya ce wallahi sai da na yi kwana 30 da ɗori ban samu biza ba, kuma bai mutum ba. Da ya tafi Cairo, da suka je suka ce to ƙodarsa ba ta buƙatar a ce sai an yi dialysis. Kuma abin da suka gano ma a jikinsa, sun gano yana da kansa ce ta ɓargo. Yanzu su damuwansu su yi controlling ɗinta, amma ya sani zai iya rayuwa, zai iya kuma kwantawa, amma ƙodarsa ba ta buƙatar dialysis. Abin da suka fahimci ma ƙodar ta samu matsala, tana shan maganin da bai dace ta sha ba ne jikin. Yanzu maganan da nake muku, wallahi ya dawo, kuma ya fi shekara 2 a duniya. Kuma a yanzu in na masa waya, in akwai buƙata, ya ce min zai iya tuka mota daga Kano ya tafi Maiduguri. Duk rayuwar da ake ba rayuwar da ba yi. To kun ga duk irin waɗannan abubuwan abu ne da muke buƙatar al'ummar nan mu haɗu mu ga wani hanya za mu taimaki al'umma. Su ma kansu masu maganin musulunci suna da nasu matsala, rashin tausayi. Babu tausayi wasu a ciki. Kaga mutum yanda yake duba marar lafiya yake kula da shi, ko a asibiti ba za a yi wa mutum irin wannan mu'amalan ba. Wani dai zo bai da kuɗin da zai kamata a bashi maganin, madadin a masa magana mai daɗi ko ba za a rage masa a taimake shi ba, a masa wani irin abin da bai dace ba. Duka waɗannan mu ba ma kallon su a matsayin masu maganin musulunci, ko muna kallon su 'yan kasuwa ne. Sannan ku duba hotuna na batsa da suka yi yawa a cikin wasu shagunan da ake ga kamar shagunan maganin musulunci ne. To duka waɗannan ne mu fatanmu shine Allah ya sanya mafita wa al'umma da sunan maganin musulunci akan cututtukan da yake damunsu. To kun ga Alƙur'ani ya warkar da Annabi Muhammad. Addu'ar harshen mala'ika ya karantar da manzan Allah ya warkar da shi. Aljanu sun kawo attack wa Annabi Muhammad, Allah ya kuɓutar da manzan Allah ta hanyar addu'a. To sai kuma wace cuta ce take shiga gidan manzan Allah da sahabbai ya karanta? Sai aka ce duk ciwon da ya shiga gidan manzan Allah da addu'a yana iya fitar da ita. Shine matarsa ta ce yakan ce Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa la yughadiru saqama. Wallahi ciwon sai tafi.
Mutum ne fa aka kawo shi gaban manzon Allah, cikin ya kai ga ciwon da yake masa, ya ce ya rasa inda zai sa kansa a duniya. Amma yana zuwa manzon Allah ya ce dafa cikin, ya dafa, ya ce ka ce bismillahi so uku, ka ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir. Ina karanta, ya ce sai Allah ya ɗauke ciwon, har ya mutu bai sake ciwo ba. To zamanin annabi waye mai ɗori in an karye waye ke ɗorawa? Irin waɗannan addu'a. To in banda maganin musulunci ina da a samu wannan? Yanzu idan likitan asibiti da likitan gargajiya na musulunci suka haɗu, al'umma za su samu cigaba ko ba za su samu ba? Malaysia, Indonesia, Algeria, wani ɓangaren Sudan ba don yaƙi ba, akwai irin waɗannan asibitoci. Kai kasan China ba musulmai ba ne da India, akwai asibitin da itatuwa ne kawai za a je a ɗora ka, a baka, a warkar da kai, Allah kuma ya warkar da kai. So da haka wallahi muna buƙatar gwamnati da 'yan siyasa da masu kuɗi da malamai, wallahi tallahi su shiga cikin harkar da'awa na maganin musulunci. Ba sai ka nemi kuɗi ba, Allah zai sa albarka a ciki. Akwai cututtuka da muke so mu tattauna a cikin garin nan na Jajere. Waɗannan cututtuka da muke so mu tattauna a kai kuma duka suna da magani. Ƙarƙashin wancan hadisi na Annabi Muhammad. Magani ɗaya ne muka yi ƙoƙarin mu zo da shi ba a samu ba. Amma mun gano cewa limaminku ya san inda da a samu maganin. Shi ne maganin talauci, zai kwatanta muku hanyar Abuja a je a samu aiki a yi.
Allahu Akbar.
Amma duk wata cuta da ka sani, in ba a samu maganin a cikin garin Jajere ba, don an je wancan garin da aka ce shi ya haifi nan garin, Ganjarma ko? Shi ne ya haifi garin nan ko? Wanne ne babba da nan da Ganjarma? Na? Ok, ok, ba can ne babba ba, nan ne. To, a wani gari ne nake gani suna da itatuwa su gwaiba su menene bakin? Ha? A bakin gari? Eh, da su bishiyoyi sosai. To insha Allah ta'ala a irin waɗannan garuruwan duk cutar da yake damun ma irin wannan lokacin, wallahi muna da maganinsa da ikon Allah. Shi yasa na farko ake so mu yi amfani da bincike da aka yi akan wasu itatuwa waɗanda da izinin Allah muna gani za mu iya samun waraka su. Tun daga cuta na farko, akwai cututtuka da suka yi yawa tsakanin mutane, irin cuta na ciwon ƙoda, ciwon hanta, rashin haihuwa, cutar sikila, matsalan ƙwaƙwalwa, cutar kansa, cutar fata. In an ce cutar fata ta kasu kashi biyu, akwai cutar fata ta jini, akwai cutar fata ta fata. Kamar cutar fata saɗore fungal ce, cutar fata ta jini ce. Akwai kuma matsala na rashin haihuwar mace. Daga ciki akwai wata ganye da nake so mu ɗan ɗauke ta ita kaɗai, mu ji wasu fa'idodi take da shi kuma wasu magunguna take da shi. Ba wani ganye ba, shine ganyen zogale. Suka ce zogale tun daga ganyen har 'ya'yan har sassaƙen jikinta har saiwarta, suka ce magani ne da ya kamata duk cutar da take damun ɗan adam Allah ya warkar da shi. Na farko suka ce daga cikin sinadaran da yake ciki, ita kanta zogale, amfani da ita yana da tasiri. Duk mutumin da yake da matsala na cuta na zubar gashi, to ganyen zogale zai iya warkar da shi akan wannan ciwo.
Sannan mutumin da yake buƙata akan rigakafi da kuma magani akan cutar hanta, shan zogale zai iya kare ka kuma zai iya baka waraka. Mutumin da yake so yi rigakafi tare da kuma magani akan cutar kansa ta daji ko ta jini ko ta ciki ko ta nono, aka ce daga ciki ana samun waraka. Matsala ciki, kowane irin matsala na ciki, ganyen zogale yana magani. Sannan kuma duk wani ƙwayar cuta da ake samu daga abinci ko daga ruwa ko daga 'ya'yan itatuwa, amfani da ganyen zogale kaɗai zai iya warkar da kai da izinin Allah. Sannan mutumin da yake da matsala na cutar ƙashi ko gwiwa, masu ciwon ƙafa ko masu ciwon baya, ganyen zogale zai iya warkar da kai da izinin Allah. Sannan mutumin da yake da matsala na abin da ya shafi ciwon kan da bai jin magani ko ciwon jiki, ganyen zogale zai iya warkar da kai da izinin Allah. Amma me yasa aka yi magana akan shi ganyen zogale, ganyen zogale, ganyen zogale? Wasu dalilai ne masu ilimi suke da shi a kai? Suka ce na farko, yana da manyan sinadarai waɗanda suke faɗa da dukkan wata ƙwayar cutar da take cikin jini. Haka kuma yana da sinadari wanda yake ƙara ƙarfafa garkuwan jikin ɗan adam. Kuma yana da sinadari wanda yake kashe guba wadda mutum ya ci a cikin abinci. Shi yasa ma daga ciki aka ce duk mutumin da yake fama da yawan jinin baki, shine sartanil fam, akwai wanda in yana suwaki ko yana wanke baki da ga jini na fita. Ko mutumin da yake da ƙarancin jini irin masu sikila ɗin nan, shi ma za mu ji wani hanya ake amfani da zogalen ne ko 'ya'yan zogalen. Sannan da ciwon sanyin ƙashi shine arthritis, ganyen zogale na iya warkar da mutum. Mutumin da yake fama da ciwon gaba da dunduniya da jijiyoyi, ganyen zogale na magani. Ganyen zogale na maganin cutan asma. Ganyen zogale na maganin cutan kansa, rikicewar ciki da lalacewar ciki, ganyen zogale na yi. Sannan mai cutan diabetes da yawan kashi, akwai wani ciwo da Turanci suna ce masa su zuwa Larabci suna ce masa sinizid, shine kaga mutum haka kawai hancinsa na toshewa, ita baki yake numfashi. In an je asibiti a ce sai an yi operation, ganyen zogale na yi. Da ciwon ciki marar ma'ana, ko mutumin da yake fama da ulcer, ganyen zogale na yi. Mutumin da yake da ƙarancin ƙwayoyin halitta wanda za a je asibiti a ce ba zai haihu ba, 'ya'yan zogale da ganyen zogale suna yi. Yawan ciwon kai da ciwon zuciya, ganyen zogale na yi. Hawan jini na talauci ko rashin zaman lafiya, ganyen zogale na yi. Ciwon koda wanda tsakuwa ce a cikin kodan, ganyen zogale na warkarwa. Sannan akwai wani ciwo da ake ce masa thyroid, wani abu ne ke fito mutum a wuya ya kumbura kamar kun yi fada an shaƙe ka, ganyen zogale na warkarwa. Wayannan cututtuka da muka ɗauko, wani hanya ake bi na sarrafa waɗannan ganye? Hanyoyin suka ce ya kai guda 4 zuwa 3. Hanya ta farko, hanyar da za a yi amfani na masu ƙarancin jini na sikila. Mai sikila zai iya waraka ta hanyar amfani da zogale ta hanya guda 3. Mutumin da yake fama da leukemia, shine cuta kansa ce a cikin jinin, shi ma ga yadda zai yi. In kana da yaro mai sikila, sai ka je ka samo 'ya'yan zogale. In an tashi za a nika 'ya'yan zogalen, kar a cire rigan, shi kansa rigan aka ce magani ne. Da yanzu ƙasar China Maganin da suke cirewa na rigan 'ya'yan zogale daban, maganin 'ya'yan zogalen daban. Za ka ce to a haɗa su gaba ɗaya. Kamar kuskuren da muke ma kanmu ne, in za ka ci tuwon gero ko za ka sha kunun gero, sai ka surfa geron, sai ka ci starch ɗin, ka cire fiber mai kyau. Baran tambaye ku a jajera dan Allah, shekara 15 da 20 da suka wuce, dan Allah in ana wankan yaro a cikin baho, yana kokuwa da uwar ko bai kokuwa? Ha? Ba su jin Hausa, faɗa musu da Fulatanci. Kun gane abin da nake nufi? In ana yi ma yaro wanka da uwan ko bai wahalar ba? Yaran yanzu fa wani ma bacci yake ana yi. To abincin da iyayen suke ci da abincin da ake renon cikin ne. Karatu ya tsaya. Shekaru 20, 15 da suka wuce, ana wanka ma yaro, za ka ga da shi da uwan suna kokuwa, sai ya wahalar da ita ma kafin a yi. Amma yaran yanzu wani ma ana masa yana bacci. To sakamakon abincin da iyayen suke ci da abin da ake renon cikin. To a taƙaice, 'ya'yan zogalen kar a cire ɓawon, a haɗa a niƙa. Idan aka niƙa, ana buƙata a ɗauki ƙaramin cokali, sai a samo nono. Duk da malamai sun kai sun kawo akan hadisin da annabi ya yi bayani akan falala da fa'ida na nonon saniya. Wasu suna raunana hadisi, wasu kuma ba su raunana hadisin. Amma dai zance mafi inganci, Malam Ibn Qayyim ya tafi akan ingancinsa. To inda hali a nemi nonon saniya, sai a ɗauki wannan a ɗora shi a wuta, sai ya yi zafi, sai a ɗauki wannan ga 'ya'yan zogalen niƙaƙƙen wanda aka niƙa shi da tsafta akan sharaɗi na ilimi da kiwon lafiya, sai a zuba shi a cikin wannan nonon, sai kaman ya ɗan dahu da shi, sai a kawo zuma cokali 3. Ba musulmi ba ne Professor Az da Elizabeth Renta suka ce sun yi bincike, warkar da zuma take tana warkar da cuta sama da 400. Ita kuma ganyen zogale an ce tana warkar da ciwo sama da guda 300. Shi yasa suke ce mata Moringa oleifera, Moringa miracle tree ko kuma tree of life, saboda albarkar da Allah ya mata. To idan aka ɗora shi akan wuta, aka zuba, aka sa zuma, aka gauraya, to idan yaron bai wuce shekara ba ko shekara 2, za ku iya bashi babban cokali 3, a bashi da safe, a bashi da rana, a bashi da yamma, amma dai dan sake masa ciki. In babba ne kuma, akalla ana so madaran a samu kamar rabin kofi, akalla a samu kamar in bai wuce shekara 12 ko shekara 10 ba, a bashi kamar 30 mils, 30 cl. In kuma ya girma, a bashi kamar 50 cl, kamar girman pure water, ruwan nonon ya kai kamar girman ledar pure water. In kuma ƙaramin yaro ne, a bashi kamar rabi na ledar pure water, a bashi sabahan qabla al-futur. In yayi amai, in kun ga kuna bashi yana amai, suka ce to sai a dakata, a dinga bashi bayan ya karya. A bashi da safe, a bashi da rana, a bashi da yamma. Da izinin Allah duk cutar sikilar da ake fama da shi da ƙarancin jini. Amma ku sani, duk wanda zai sha ice ko na musulunci ko wanda ba na musulunci ba fa, a sati 1 zuwa sati 2 ka ce ka warke, ƙarya ne. Aƙalla baya tasiri a jikinka magani sai ka yi wata guda. A wata guda ne ake fara gane amfanin magani da rashin amfaninsa a jikinka. Shi yasa muna yaudaran kanmu akan magunguna na itatuwa da na musulunci. Mutum ya sha magani sati 1 sati 2 ya ce ya warke, kalla, wallahi ba haka ba ne. Duk maganin da kaga ka sha sati 1 sati 2 ka warke, ka binciki maganin, akwai ƙwaya a ciki. To sai masu ciwon arthritis, ciwon kafa, irin sanyin kashi ɗin nan. Sanyin kashi daban fa, amosanin kashi daban, arthritis daban, rheumatism daban.
Akwai kuma ciwon gaɓoɓi wanda uric acid yake haifarwa sakamakon wadata da rashin tsari na cin abinci. Domin shi rashin tsari na cin abinci cuta uku yake haifarwa mutum. Ba za ka rabu da ulcer ba, ba za ka rabu da uric acid ba, sannan kuma zuciyarka da kitsa da hantanka ba zai yi lafiya ba. Shine za a ga kullum mutum yana gyatsa shi kadai, cikin mutum na kumbura, irin gastric ulcer ɗin nan. Shi kuma uric acid da aka ji kullum yana fama da ciwon gaɓoɓi da ƙireki tashi zai je sallan asuba. In an daɗe ana sallah ya wahala, in yi dogon tafiya kafan ya ta damunsa, gwiwan ya ta zafi. Sunanta kenan? Kaman ya mayawuya. To ai ban gane, yi mun kwatancen mayawuya ya take.
A wani abu ne ke yawo a kafa, wani lokaci riƙe ba kafa, wani lokaci riƙe baya.
Ka faɗa yana jin ka faɗa kamar an ɗora kaya? To zai iya yiwa uric acid ɗin kenan. To ganyen zogale shi ake so ka sami inuwa ka busar. Amma kafin ka busar da shi ana buƙatar ka sami gishiri ka wanke. Saboda lokacin da yake kan bishiyan nan baka san ƙwarin da suke hawa kai ba. Ta iya yiwa lokacin da aka shuka bishiyan gefensa akwai kwata ko akwai bayan gida. Ƙwari da ƙudajen da suke wajen sukan zo da yamma su kwana a wajen. Suna kashi, wani ma tsutsa ya fara cinsa. In aka wanke da gishiri sai a shanya. Don kana so maganin ya maka aiki yadda ya kamata, suka ce za ka iya amfani da 'ya'yan zogale kaɗai akan wannan cutar da yanzu muke magana. Ciwon sanyin ƙashi, ciwon sanyin ƙafa da ciwon gaɓoɓi, sai a niƙa ganyen, sai a niƙa 'ya'yan zogalen. Amma shi ana son rabin ƙaramin cokali a tafasasshen ruwan zafi da zuma. Ka sha da safe, ka sha da yamma. Haka mai cutar asma ake so ya sha. Mai cutar kansa kan suka ce sai ya cika babban cokali, ya cika ƙaramin cokali, ya saka a tafasasshen ruwan zafi sai ya bi shi da zuma. In ya bi shi da zuma, shi kan kafin ya karya zai sha, ya sha da yamma, ya sha da safe. To sai dai kansan ta kasu kashi-kashi. Ita mai kansan nono aka ce ita kuma abin da ya kamata ta warkar da kanta tun yana early stage farko kafin ya yi nisa, aka ce in ta yi ƙoƙari tana shan 'ya'yan zogale a cikin zuma sau uku a wuni, da izinin Allah za ta fi ƙarfinsa. In kuma har ya kai matsayin da ya fara damunta, ya fara bayyana, suka ce duk duniya babu maganin da yake da tasiri. Shi yasa supplement capsule ɗin wannan maganin guda 38 sai kin saye shi ko ka saye shi 22,000 ko 25,000 a naira. Kuma wallahi ice ne wanda ko ina muna da shi. Ice ne wanda ya fi kowane ice sauƙi. Daga cikin magungunan da yake sun ce yana magani kusan abin da ya shafi cutar da yake cikin jini da ciwon kafa da ciwon baya wanda bai jin magani a ce a je asibiti sai an maka operation, suka ce ba abin da ya kai shi sauƙi. To za ta iya shan wancan ta haɗa shi da kuma 'ya'yan zogale. Ba wani ice ba ne, shine ice na ararabi. Ararabi. Kun san ararabi? Ya yake? Ha? To ararabi ko da mutum ciwon baya ba iya tafiya in ka tafasa, amma ƙa'idar da yake ana so a bi ƙa'ida shine in aka samo steam bark ɗin sassaƙensa, aka daka shi ya zama gari, aka tankaɗe shi, ana so kar ya wuce 10 gram, ƙaramin cokali. Amma ku sani kuma yana da ciki, yana da side effect na illa. In mutum yana da ulcer kar a bashi, don yana ɗaga ulcer. Ba ba mutum mai ulcer.
Malam, kamar masu ciwon rana da waye ana jiƙawa ana sha shi ma?
To, bayanin da suka yi a kansa, ina magana ne akan maganan da aka yi bincike na scientific evidence. Su binciken da suka yi a kai, sinadaran da suke gani sun ga zai warkar da kansa. Da ciwon baya wanda ya shafi lumbar disc yana warkarwa. Yana maganin ciwon kai kuma yana maganin diabetes. Amma kar ya wuce ƙaramin cokali a ruwan zafi sau biyu a wuni. Sannan masu toshewan hanci, 'ya'yan zogale wanda hancin yana toshewa a ce sai an je an yi operation, to tafasa 'ya'yan zogale Niƙaƙƙen garinsa a sha rabin ƙaramin cokali da safe, rabin ƙaramin cokali da rana, rabin ƙaramin cokali da yamma. Suna hukunci akan adadin maganin da kuma adadin girman cutar ne. Sannan duk rikici da matsalar da ya shafi ciwon ciki, akwai yara da suke ciwon ciki, sai aka ce to ana duba ciwon cikin wani iri ne. Duk yaron da yake fama da ciwon ciki kuma yana fitsarin kwanci, to shi wannan aka ce yana da matsala ne na UTI. Duk magidancin da yake yawan fitsari, in yi fitsari yanzu an jima zai yi, sannan kuma yana da matsalan ciwon baya, sannan kuma yana da matsalan tashin zuciya, sannan kuma yana da matsalan lalacewan ciki, sannan kuma yana da matsalan ƙaiƙayin ido, sannan yana da matsalan ciwon jiki, sannan yana da matsala na ɗaukewar sha'awa, ko yana da matsala na zafin fitsari, ko fitsarin yana yalo a ce rana. Suka ce zai sami 'ya'yan zogale da ganyen zogale ya haɗa su waje ɗaya, amma adadinsu kar ya wuce 'ya'yan zogale, kar ya wuce niƙaƙƙe a samu kamar cokali 6, garin zogale kar ya wuce cokali 6, mutasawiya a gauraya su. Duka wannan haɗin sai ka ɗebo ƙaramin cokali, kar ya cika shi, ka girgije, sai ka sa a tafasasshen ruwan zafi. Shi kuma ana so kana gama karyawa ka sha, ka sha da rana. Suka ce ba ciwon sanyin da yake mara ba, suka ce hatta matsalar da yake cikin ka sai ka fitar da shi. Shi yasa aka ce hatta mutanen da suke da matsala na prostate cancer ko kuma UTI, shine suke ce masa udwi da Larabci, da Turanci ana ce masa urinary tract infection. Aka ce 'ya'yan zogale da ganyen zogale, hatta yaran da suke fitsarin kwanci suna complain na ciwon ciki, aka ce su ma urinary tract infection ne, suna koyo shi a makaranta ne. In kana da ɗa mai fitsarin kwance, sai ka samu 'ya'yan zogalenka da ganyen zogale wanda ka busar da shi a inuwa, sai ka niƙa su daidai da daidai. Ƙaramin yaro rabin ƙaramin cokali, daga shekara 10 zuwa ƙasa rabin ƙaramin, daga shekara 12 zuwa ƙasa rabin ƙaramin cokali. Sai a dinga bashi da safe da yamma, da safe da yamma. Zai iya sake masa ciki, amma in aka ci gaba, suka ce kuma ina da a samu capsule ɗinsa, duk waɗannan cututtukan da aka yi a wata ɗaya ake fatan in Allah da zai warke. Zai sha 500 mg da safe, 500 mg da yamma. Amma shi na capsule ɗin minti 10 kafin karyawa, shi kuma na gari minti 30 kafin karyawa. Sannan mutanen da suke da matsalan ulcer wanda aka nemi magani aka kasa warkewa, shi ma 'ya'yan zogale ana amfani da shi kuma ana warkewa. Sannan mutanen da suke fama da rashin aihuwa, an je likita an ce ƙwayoyin halittarsu bai da kyau, da su kuma 'ya'yan zogale da madara ake so su sha. Sai a samu madara, garin 'ya'yan zogale kamar cokalin ti, sai a zuba madara kamar yadda mai sikila zai sha, ya saka zuma. Awa 1 kafin ya kwanta na dare ake so ya sha, sai kuma da daddare kafin da safe kafin ya karya zai sha. Shi na mai matsalan ƙwayoyin halitta wadda da Larabci ake cewa nafsul haywanatul manawiya, a Turanci ake cewa low count, shi ana so kafin ya kwanta ne da kuma kafin ya karya. Sannan sai waɗanda suke fama da yawan ciwon kan da bai jin magani, shi ma garin 'ya'yan zogale a cikin ruwan zafi yana magani. Amma shi mai matsalar ciwon zuciya, shi kuma zogalen ake so a samu garin 'ya'yan kamar cokali 6, a so da cokali 3, a samo zuma kamar rabin lita, sai a zuba a gauraya. Ana so ya dinga ɗiba yana sha, amma yadda zai sha shi ƙaramin cokali da safe da rana da yamma. Ana so ya sha shi na sati 2. In zai sake shan na sati 2 kuma ana so ya sha babban cokali, shi kuma sau 2 da safe da yamma. Suka ce shi ma a cikin wata ɗaya ake fata in Allah ya da duk wani ciwon da yake fama da shi na zuciya, Allah zai warkar da shi. Sai mutumin da yake da hawan jini, shi mai hawan jini shi ma zai iya amfani da 'ya'yan zogale, amma shi a wuni sau ɗaya ake so ka yi amfani da shi. Amma shi daga ciki ana so duk wani abincin da yake da ɗanɗano ba za ka ci ba. Kaga wanda yake so ya na ciwon hawan jini, kaga hotel a waje ba zai ci ba, saboda abincinsu akwai ɗanɗano. Sannan kuma na biyu, zai guji gishiri. Haka mutumin da yake da kidney stone, an yi an yi an yi an ce kodarsa tana da tsakuwa, To shi ma 'ya'yan zogale a ruwan zafi yana masa sosai da sosai. Amma wanda yake da thyroid fa, irin abin da yake kumbura a wuya, yana fito masa da ido, yana sa ciwon kai, yana sa zafin zuciya, yana sa wahalan haɗiyan yawu, shi kan wannan aka ce in ya sami 'ya'yan zogale a tafasasshen ruwan zafi ake so ya sha, babu zuma, cikin ƙaramin cokali ake so ya sha, ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da yamma. Shi an ce sai ya yi kwana 40 tukunne yake. Wannan bincike an yi shi ne a June 2001. Waɗanda suka yi binciken daga ciki akwai Professor Az, akwai Professor Linda, akwai Abdulrahman Zak, shine musulmi a cikinsu. Wannan bincike da suka yi kuma an gano cewa cikin itatuwa waɗanda muke amfani da su na gida, daga cikin icen da ake ga Allah ya sa musu albarka, duk wani ciwon da ka sani a jiki wadda muke alaka da shi yana magani, suka ce to ganyen zogale da 'ya'yan zogale in ba su zo na farko ba, ba za su wuce na biyu ko na uku ba. To shi kuma saiwan zogale me yake yi? Aka ce shi saiwansa fa, in ka samu masu ƙarancin jini, ka samu mai ciwon zuciya, ka samu mai sikila, ka samu mai diabetes, ka samu mai hawan jini, in ya samu saiwan zogale aka wanke shi da gishiri, aka busar, aka niƙa, yana shan ƙaramin cokali da safe da yamma, da safe da yamma, shi ma aka ce kimanin wata guda ake so a yi amfani da shi. To sai wannan abin da kwanakin baya muka yi magana a kai, wanda a turanci suna ce mata kasiya tora. Wannan kasiya tora ganyensa an gano cewa yana da magani sosai da masu hepatitis B, in za su sha shi na wata 3, 4, in Allah ya da za a nemi ciwon a rasa. Da masu duk wani familin ciwo na kidney infection, in Allah ya da za a warke. Da ciwon saɗore aka ce za a warke. Amma shi saɗoran nan sun ba da shawara akwai nau'in abincin da mutum fa ba zai ci ba in yana so ya warke, amma zai sha magani. Sannan kuma an gane wannan maganin da muke magana, duk mutumin da idonsa ya yi ja, akwai mutumin da yake da jan ido kuma yana ƙaiƙayi, yana magani. Yanzu wannan kasiya tora leaf ɗin, aka ce ka samu mutumin da yake fama da amradul hasasiya, shine duk wata cuta ta fata, ko da jikinsa yana fitar da ruwa kamar kuturta ne, in Allah ya yarda a cikin wata ɗaya zuwa sati 2 ake so ya warke. Sannan an gane cewa fa wannan magani daga cikin abin da ake gama ya fi ƙarfi ma a kai shine suka ce yana magani na duk wani cuta da yake cikin mutum. Akwai mutumin da ga haka kawai kullum cikinsa yana cikin rikici, kullum cikinsa a kumbure yake. Da aka ce in ya samu ganyen kasiya yana tafasawa yana sha zai sauke. To amma ya measurement ɗinsa yake? Kasiya tora shine tafasa.
Yanzu kamar mu a nan ƙasar Hausa mukan yi amfani da zogale ɗin wajen yin miya ana sha. To yana da amfani ne hakan ko kuma?
Kamar mutum ne haka kawai ya ce ya yanka wa kansa zai yi sallah raka'a 1000. Haka bayi da aya bayi da hadisi, kuma kai da kake kallonsa ka san dai bayi da hujja a kai. Kawai yana yi ne don yin exercise. Shi zogale daga lokacin da ka haɗa masa sinadari na ɗanɗano ka kashe shi. Yasa aka ce in aka dafa zogale daga lokacin da aka sa kuli, aka sa albasa, aka sa magi, to ya fita daga magani ya koma kuma kayan ciye-ciye wanda za a iya samun komai a cikinsa, zai iya illa zai iya warkarwa. Shi sa aka ce wa ya fi moruwa da ganyen zogale? Aka ce ba wanda ya fi moruwa kamar wanda ya dafa ganyen, ya sha ruwan kuma ya ci ganyen. Suka ce kamar misalin mutum ne a kawo tuwon da yake so kuma da zafi, kuma miyan an yi irin miyan bare-barin nan wanda da naman na kazan da miyan duk ya zama ɗaya, kuma ga man shanu, kuma tuwon yana da zaɗi, kuma ya kai azumi yana jin yunwa. Ya haɗu ko bai haɗu ba?
To shi zogale in ka ci shi kuma ka sha ruwan, suka ce to in za ka yi sati 2 kana wannan, ka saurara, ciwon da baka sani ba a jikinka wallahi sai ka ga ya fita, sai ka ji jikinka yana canzawa. To wannan ganyen suka ce ita binciken da aka yi ma a kanta, an ce ita kuma yawan cinta da ake yi shi yasa 'yan ƙauye suka fi kowa zaman lafiya. Aka ce mutumin da yake ƙauye yake cin wannan icen bai da hawan jini, bai da diabetes, bai da ulcer, bai da malaria, bai da typhoid, bai da ciwon kafa, bai da ciwon zuciya. Ita ce yaɗiya. Yanzu Lipton ɗin yaɗiya in za ka sayi Lipton ɗinta mai guda 25 sai ka saya 5,000. To ka busar da shi, ka niƙa, ka yi buhu-buhu, ka kai China, ka ga kuɗin da za ka samu. Ha? To yaɗiya kaɗai aka busar da ita, duk mai diabetes da yake fama da diabetes, insha Allah ta'ala a wata ɗaya zai warke. Kuma tana maganin ciwon zuciya, kuma tana maganin diabetes, kuma tana maganin hawan jini.
Allah saka da alkhairi.
Ita tafasa ganyen ake so, amma ba irin tafasar Kano ba. Za ka ganta a cikin gari rututu, amma wurin da take akwai ƙazanta. To duk tafasar da take wajen ƙazanta, da ka yi amfani da ita gara ka haƙura ka tafi asibiti a baka magani. Domin shi na asibiti kana da garanti insha Allah ta'ala in Allah ya datar da kai za ka warke. To amma tafasa in aka samu ganyenta, ku gane duk measurement ɗin da suke bayarwa fa, duk ganyen da ka sani aka ce kai amfani, ba a so ka wuce ƙaramin cokali. Kuma ƙaramin cokalin kala biyu ne, akwai mai 15 gram, akwai mai 10 gram, akwai mai ciki, akwai ƙarami. To madaidaicin. To tafasa ganyenta a shashi sau biyu a wuni yana maganin cutar saɗore.
Ni ma na gwada.
To liman ma ya gwada. To wallahi ni a Yola na san saɗore inda ya yawa, sai aka ce mun akwai shana. Cutar fata ce. A'a, ba leprosy ba ne.
Cutar fata ne. Kamar ƙunan wuta yake.
Ai in ka ce leprosy ko, ai cutar kuturta ba kuturta ba ce. Wasu kan ce mata skin leprosy, mana kuturtar fata. Ita kuturtar fata za ga kamar makero yake fitowa, sai ƙaiƙayi kuma yayi baƙi.
Shi ne su ɗora.
To ganyen tafasa yana kashe ta kamar yadda wadata yake kashe talauci.
Gaskiya ne.
Wato wannan maganar da muke da ku, akwai lokacin da aka taɓa gaita na wa'azi Yola. Magana yayi magana akan saɗore saɗore, kowa yana kawo maganganunsa. To so da dama ni ina da wani al'ada, duk abu in ban sani ba nakan yi ƙoƙarin in danna zuciya na, ba zan ce komai ba, kuma an tambaye ni nakan ce ban sani ba. Saboda irin wannan da'awa kana samun challenges ɓangare guda uku. Ɓangare na farko shine likitocin asibiti, jira suke kai kuskure su yaɗa ka. Na biyu, wanda kuka saba aƙida, kullum neman kuskuren ka suke yi. Na uku kuma waɗanda ba su da haƙuri. To Allah cikin nasararsa akwai wani malami da ya mana darasi, daga ciki sai kawo fawa'id nata, daga ciki sai kawo wannan amradul hasasiyya da amradul jadal. Daga ciki sai muka gane cewa duk wata cutar da take cin fata ko take tsiro daga cikin jini zai warkar da ita. Wanda muka fara a kansu shine wasu bayan Allah guda huɗu a cikin garin Yamai na Nijar. Muka ce a ɗora su akan maganin na sati, amma kafin nan a ɗauki maganin a shiga ɗakin kimiyya na bincike a gano sinadaran da suke ciki. Da aka yi bincike sai aka gane duk sinadarin da ya kamata ya kashe cutar da yake cikin fata, irin su antiviral, su antivirus, su antimicrobial, su anti wane ne, duka gaba ɗaya suna daga ciki.
Sai aka ce to amma dosage ɗin fa kar ya wuce teaspoon. To yanzu mai saɗore idan zai sha shi da izinin Allah na wata guda, amma sharaɗi ya haƙura da kifi, ya haƙura da jan nama. Ga hadisi ya zo akan akuya, manzo Allah shine naman da ya fi so. Sai aka ce to akwai alaji ne a cikinta, wani yana da alaji in ya ci. To amma mu ba mun ce akuya kaɗai ba, duk wani jan nama ne aka ce ka ɗan haƙura sai ka sha maganin na sati. Hatta ƙoyi ma ba za ka ci ba, hatta man gyaɗa ma a yi haƙuri. Shi yasa kuka lura mutanen kudu sun fi mu lafiya saboda ganye da manja suka fi ci. Kuma ni na gamsu cewa matan kudu suna ƙoƙari akan kula da abinci na kiwon lafiya. Wani fa yana gaya min ya ce matarsa sai ta sa masa magi 10 a miya. Sai wani abokinsa ya buga mata zai mata nasiha. Ya ta yi dariya ta ce malam kenan, ai mu da mu gaza a abinci gara a samu matsala. Mana ita ba za ta taɓa bari a gaza a fita da abincinta ba ɗanɗano. To shi yasa 'yan matan yanzu ake zargin kamar abincinsu kana ƙwace magi to ka tona musu asiri. Da kafi zabuwa. To duka an yi bincike an gano abubuwa ne da ya kamata duka a guje su, a nisanci wasu daga ciki saboda illar da suke da shi. Kuma ba wai an ce wa'annan ne kaɗai suke da illa ba. Jama'a ku gane, ko shinkafan gwamnatin nan da muke ci ba tana da illa fa, saboda yana daga cikin abin da aka yi bincike aka gano yawaitar cutar kansa da yake faruwa a cikin mutane a tsakanin matanmu da mazaje fa. Abincin da muke ci na gona da ake zama masa takin zamani ba da ilimi ba fa. Sannan wake, wannan gamalin ɗin da ake zuba masa fa na kashe ƙwari fa, akwai ƙasashen da yanzu sun haramta waken Najeriya ya shiga musu saboda wannan maganin ƙwarin da ake sawa yana illa ma abincin kuma baya iya rabuwa da shi kuma yana haifar da cuta. Dan Allah muku tambaya, a shekaru 30 20 da suka wuce ana samun ɗan shekara 10 da ciwon zuciya ko hanta ko koda? Abincin guban abincin bai yawa kamar yanzu ba. Ne fa wani ya gaya min ya ce mun fa an ci gaba yanzu akwai kajin da ba su kaiwa watannin da suke kaiwa na dama suke girma a ci. Shi yasa wani naman kazan irin na turawan kana ce na kasan kana tauna laka, za ka ga ba daɗi ba garɗi ba ɗanɗano. To shi tafasa ina magani. Sannan mai ciwon koda, kowane irin ciwon koda ce in dai ba tsakuwa ba ne, in aka yawaita bashi in Allah da za a samu sauƙi, amma sai an bi dokar likita. Duk wasu family protein a hana shi ci, tun daga wake, nama, kifi, ƙoyi, man gyaɗa da madara da sauransu duka a hana shi, da miyan taushe, da miyan alayyahu, da miyan ɗanyen tumatir. To haka shi ma mai cutar hanta in ya kiyaye, in Allah yadda ya sha zai warke. Akwai mutumin da kuma yake da matsalar fata, shi ba saɗaura ba ne amma kullum yana fama da ƙaiƙayi da ƙuraje suna fito masa. To shi ma yana magani sosai da sosai da izinin Allah. Akwai mutumin da idonsa kullum yana ja, yana ganin sa hazo-hazo bayi jin daɗi. To shi ma yana daga cikin a tafasa shi yana da amfani. Walaikum salam. Shekararsa nawa? Za a iya amfani da shi mana. In aka dafa maganin sai amfani da cokali mana. A'a, ya ɗasa masa, aka ɗauki ƙaramin cokali aka bashi guda uku yayi da safe da yamma, da safe da yamma. To sai matsala. Sannan kuma sai wani abu da aka gano, aka ce shi ma an gano yana da tasiri sosai da sosai a jikin ɗan adam, wanda daga cikin tasirinsa an gano cewa idan mutum ya yawaita amfani da shi to yana iya samun mafita akan abubuwa da yawa.
Na farko suka ce yawan tafasa shi kamar babban cokali shi kuma ake shansa. Idan mutum ya yi hatsari, akwai mutumin da bayan ya yi hatsari lokaci zuwa lokaci zai dinga jin ciwo na damunsa, haka ne? Ha? To tafasa shi babban cokali a shashi sau biyu yana magani. Sannan yana na? A'a, goruba, garin goruba, garinsa a tafasa cokali guda babba a shashi da safe, a shashi da yamma, yana magani na dukkan wani buguwa da ciwon jiki wadda ko da ya shekara 5 a jikin mutum. Yawan tafasa shi a sha yana maganin ciwon hawan jini. Cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma, amma babban cokali. Amma kimanin ruwan ya ake so a sha shi? Suka ce ana so aƙalla kar ya gaza ledar pure water kuma kar ya fi ledar pure water, kamar 40 cl kenan. Wayanda suke fama da kitse na zuciya ko kitse na jini ko kitse na tumbi, yawan haki da bugun zuciya, in suna tafasa shi yana magani sosai da sosai da izinin Allah. Sannan mutumin da likita ya fara bashi shawara na cewa ya kamata ya rage ciye-ciye saboda yana bakin boda na diabetes, sakamakon ƙiba ya masa yawa ko ana jin tsoron zai kamu da cutar diabetes, aka ce tafasa ta shi ma yana sha, ana samun waraka da izinin Allah. Game da mutumin da yake so goruba, ake so mutum ya samu garinta. Za ka gan shi yawanci shi goruba a Kano ana dafa shi, ana yawan dafa shi, ana sayar da shi kamar shayinsa. Duk wani ciwon jiki da kake ji da ciwon gaɓoɓi, tafasa shi ana samun sauƙi. Sannan kuma yana wanke dattin ciki. Kuma mutumin da yake fama da matsala na yawan ciwon baya nan, wanda yake alama ce ta signing na cutar kidney, to yawan tafasa shi ana shansa ana samun sauƙi. Sannan mutumin da yake son ya samu ƙarin lafiya da kuzari da garkuwan jiki, tafasa shi yana taimakawa. Sannan mutumin da yake fama da ƙunci da damuwa, haka kawai ya ji ya tsani kowa, ya ji ya tsani kansa, ya ji ya tsani matarsa, maƙocinsa na masa sallama yana haushi shi kaɗai, kullum shi kenan faɗa da maƙota akan kwata. To wannan aka ce yana da depression da anxiety, yana magani. In kana da mace mai ciki ta fara shansa tun daga cikin wata 1 har zuwa wata 6 har zuwa wata 7, suka ce to da izinin Allah inda so shine samu daga wata 7 ya kamata ta fara sha. Duk wani laulayin da mace ke na ciki inda tana shan goruba yana taimakawa sosai da izinin Allah, kuma za ta haifi ɗa. Wani professor ana ce masa Gandhi, ya ce shi ganin da yake ma in ta saba shan goruba in ta zo aihuwan, wahalan aihuwan bai wuce zara gashi a cikin gari ba. Da duk wani ciwo Allah zai yaye mata. Yana increasing na male fertility, namijin da bai aihuwa. Na me kake cewa? Waye ce ta ci? Yanzu a ce ka ci shinkafa haka baka dafa ba zai daɗi? Ko kai ta hambuɗa garin kwaki? Ai suka ce ma babu tunani ma da ilimi ma a cin goruba ma hakansa. Suka ce misalin da zaka gane shine kamar mutum ne yana jin yunwa ya samu garin kwaki yana hambuɗawa yana shan ruwa. Ai ko ya ƙoshi akwai matsala.
Wannan fa aka ce kar ka wuce babban cokali fa. Saboda haka babban cokali ake so ta tafasa shi, ta sha shi kamar shayi, inda hali kuma ka so mata zuma. So biyu. Namijin da baya haihuwa kuma ya zai amfani da shi? Yana da hanyoyi guda uku zuwa huɗu. Namijin da baya haihuwa zai iya amfani na farko da me? Ganyen mangwaro guda uku, rabin albasa guda ɗaya, a niƙa shi, a sa ruwan zafi, a sha shi da dare awa 1 kafin a kwanta. Na biyu, zai iya samun sabon tsamiya, ya tafasa sili 3, ya tace ruwan, ya sa masa zuma, ya sha. Yana kawo mafita sosai ga waɗanda ba su haihuwa. Amma suka ce goruba kamar mutane guda uku ne, wannan yana tafiya a ƙafa, wannan yana tafiya a keke, wannan kuma yana tafiya a mashin, wannan yana tafiya a mota, wannan yana tafiya a jirgi. Wanne ya fi sauri? Ha? Suka ce to ana fatan da izinin Allah goruba za a samu biyan buƙata cikin ƙanƙanin lokaci. Wayannan karatu muna yi ne domin ƙara tabbatar da mu'jizan Annabi Muhammad, cewa Allah bai saukar da cuta ba sai da saukar da magani. Kuma wannan da'awa da muke yin ta, Allah ya zama shaida, ba don neman kuɗi ba, don mu taimaki kanmu da 'yan uwanmu. Kuma wannan da'awa muna so ne duk musulmin duniya ya san cewa addininsa zai warkar da shi ƙarƙashin fatawan Annabi Muhammad. Mun gamsu cewa kuma manzon Allah ya tabbatar wa duniya cewa babu cutar da bata da magani. Wannan shi yasa muka ce a masallaci za mu haɗa junanmu, mu ba wa junanmu shawara, domin rashin lafiya kaɗai yana iya ɗauke maka ibada. Faman kana minkum maridan aw ala fa iddatu min ayyamin ukhra. Kaga marar lafiya da matafiyi fa duk an ɗauke musu mene? To saboda haka wannan jinya wallahi mun gamsu cewa manzon Allah ba marowaci ba ne. Matan da take da matsala na rikicin mahaifa, yau ɓari, gobe ɓari, jibi ɓari, ko kullum ita kenan za ta yi al'ada ciwon mara, ko kuma ita kenan kullum in ta zo a dare za ta fita fitsari sau uku sau huɗu, tana jin zafi kuma lokacin fitsarin. Aka ce to in tana tafasa shi tana samun sauƙi. Ga wanda ma ba ta al'ada ita ma ana so ta sha shi haka. Sai kuma aka yi tambaya aka ce shin shi goruban nan wai meye shi? Sannan kuma shi goruban nan ina aka fi samunsa a duniya? Aka ce wani ice ne mai tsayi, sannan ƙarshensa kuma yana da wasu ganye masu faɗi da tsayi. Sannan kuma aka ce ya kasance yana da wasu abubuwa kamar ƙaya, amma an fi samu a kudanci na yankin Afirka, musamman yankin haka kaɗai lafiyar mutum ƙalau ya tafasa shi ya dinga sha. Suka ce me ya kamata mutum ya samu a jikinsa? Adadin ruwan da ake so suka ce kar ya wuce 45 cl, kamar kofi haka na shan ruwa, ba a so ya wuce shi. Na? A'a, ƙaramin kofi shi ake so mutum ya amfani da shi. Sannan kuma a gurguje akwai wannan da ya kamata yi magana a kai, wanda an gano shi ma yana daga cikin abubuwa da yake da tasiri sosai da sosai akan abin da ya shafi cututtuka da magunguna. Dabino. Ga hadisi daga Annabi Muhammad, wanda ya wayi gari da dabino ajuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cuta guda biyu ba zai kama shi ba, sam wala sihir, ko da sammu da sihir. To shi kuma wanda ba Ajuwan bafa aka ce shi kuma menene alkhairinsa, menene fa'idarsa? Iya binciken da aka yi akan gaskiya, shi dabino ajuwa shine wadda manzon Allah ya bayani akai, daga Saudiya ake kawo shi. Za ku gan shi baki, yana da tsada. Idan wannan noman namu ana sayar maka shi ₦1,000 ne, shi zai kai 5,000. Sunansa ma ajuwa. To yanzu muna magana ne akan wanda ba ajuwa ɗin ba, irin namu. Me amfaninsa, kuma wani hanya ake bi a yi amfani da shi? Kana da dama guda uku, kar ka wuce wuturi. Yaya wuturi yake? A lissafa mun wuturi. Shi ne wuturi. A'a, a'a. A'a. Kufina Nabi sallallahu alaihi wasallama fi thalathati athwabin bidin suhuliyatin tukhruju fiha idrajan. Ana yin wuturi, wuturin nan guda bakwai ko? Akwai izar, akwai lifafai, akwai izar ko? An samu guda nawa ko? Su uku ne. Sorry, wanka ne ake yin wuturi, bakwai ne shi kuma. Saboda haka bakwai ne mara. Getin dabino ba a so yi yawa, domin in yanzu haka mace ta ci dabinon da ya wuce guda bakwai, sai ya zubar mata da ciki. Mufti, in ta ci dabino ya wuce bakwai, sai ya zubar mata da ciki. Mufti. Ai dabino inda yana ƙara imani, ai da ba a sami mai laifi a shuwarin ba. Bare kuma ƙasar Larabawa, Algeria ba wanda ya kai su dabino in ka cire Madina. Amma in ɗan Algeria ya ma wani kwaɓan, gara ma a ce ka je Zamfara ka zauna. Sannan in mace al'ada baya zuwa mata, in ta ci dabino ya wuce guda bakwai, zai iya zuwa al'ada. In dai al'ada bai zuwa mace ba, tana cin dabino sai al'adar zai in ya wuce bakwai. Sannan yawan cin dabino wutiri, ka ci uku da safe kafin ka karya, ka ci uku da rana bayan cin abinci, ka ci huɗu da dare kafin ka kwanta. Nawa? Sorry, uku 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 uku, tara kenan ko? Ko kuma ka ci uku kafin ka karya, ka ci biyu bayan karyawa, kafin abinci, ka ci biyu kafin ka kwanta. Nawa? Bakwai. Idan kuma talauci ya kai talauci, Allah ya kiyaye, mutum sai ya ci uku kawai da safe kafin ya karya. Duk wanda yake amfani da shi yana rage masa kitse na zuciya da kitse na jini da kitse na jiki. Sannan suka ce duk mutumin da yake yawan cin dabino yana promoting a healthy brain, yana samun sur'atul hifz, kwakwalwarsa tana samun nutsuwa da lafiya. Kuma ko a ƙasar Najeriya yake, Allah zai ba shi nutsuwa. Saboda duk wani rukuni da ya kamata, duk wani rukuni da ya kamata ɗan adam ya samu jarabawa ya mance da Allah, kuma bai mance da Allah ba, kuma yana ambatan Allah, yana salatin Annabi, ɗan Najeriya ke. Maiduguri Allah ya cire su a cikin fitina. Yankin kuma ɓangaren arewa Allah ya sake jaraban mu.
Yadda ake sace mutum. Ranar ina ji lokaci ya ko? Ranar ina ji a waya ana hira da wani yana cewa ina ɗan uwansa kwana biyu sun ce a bada kuɗi, ba bada kuɗin ba. Shi wanda yake zai bada ɗan uwansa ya ce ai ya tura shi lahira, ya gama ka bada kuɗi ba, ya tura shi lahira ya je ya sama musu filoti duk izgili. Ya harba shi lahira, mana ya kashe shi, ya je nemo, ya je ya sama musu wajen zama kafin su zo. Sannan duk alƙawuran da shugabanni suka mana a Najeriya babu shugaban da ya cika shi. Dama ba mu zo zaɓe su don kuma mun ga abin da ya shafi hidimar tsaro. Amma mun gane mun yi kuskure. Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani ya ce allazi at'amahum wa amanahum, sai Allah ya ce me? Falyabudu rabba hadzal bait. Ashe bauta ma Allah, ashe dogaro da Allah, ashe ka sake mutum, karka ce wane zai kawo gyara ma ƙasa, wane shi zai yi kaza. Ashe bauta ma Allah da tauhidi da riƙe Allah shine babban zaman lafiya da kawo canji a ƙasa. Wallahi mun yi kuskure, ba za mu sake ba, Allah ka yafe mana. Ba za mu sake cewa wane zai kawo gyara wa Najeriya ba, ba za mu sake cewa za mu zaɓi wane don kawo mana sauƙin kaza ba. Wallahi Allah mun yi maka laifi, kuma Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah duk waɗanda muka zaɓa Allah sun gaza, Allah kai baka gazawa. Kuma Allah mun tuba muna neman taimakonka, amma Allah ba za mu gushe ba, Allah ka saka mana yaudarar mu da suka yi. Kuma wallahi muna da yaƙini, muna kyautata zato ma Allah, wallahi Allah sai ya gyara Najeriya da ran waɗanda suka yaudare mu suna raye. Kuma wallahi sai Allah ya gyara ƙasar nan, sai Allah ya kawo wanda zai kawo mana duk abin da muke so na ci gaba, kuma addini a samu zaman lafiya, kuma arna da musulmai kowa ya zauna ya abin da yake so. Dama mu Allah ya ce mana la ikraha fid din, kuma Allah ya ce mana wala tujadilu ahlul kitabi, kuma Allah ya ce mana lakum dinukum waliyad din. Mu mun yadda, kuma Allah ya kawo mana gyara, amma ba za mu guce ba muna hasbunallahu wa ni'mal wakil, ba za mu guce muna astaghfirullah wa atubu ilayh, ba za mu ce muna ya hayyu ya qayyum rahmatika astaghithu aslih li sha'ani kullah wa la takilni ila nafsi tarfata aini. Allah ka yafe mana. To ita yawancinsa yana buɗe ƙwaƙwalwa wa uban ɗan fa, ba ma abin da yake cikin ba. Shi uban da yake so kwanan dabinan shi ne yanzu ake magana zai buɗe masa ƙwaƙwalwa, ba jinjirin da yake cikin ba. To ashe kuwa idan an ci shi da yawa zai iya kawo jinin al'ada, in an ci shi da yawa zai iya zubar da ƙaramin ciki. Sannan yawan shansa da madara kuma yana ƙara wa dukkan wasu ɓangarori guda biyu lafiya, da namiji da mace. Idan ciki ya lalace, ana yawan cin dabino yana gyara ciki. Yasa an ka ci naman lahiya ya maka yawa aka ce ka ci mene? Dabino. Sannan duk wanda yake cin sa zaka dinga ganin sa kullum baya tsufa. Yana ƙara wa mutum lafiya da kyau. Sannan kuma mutumin da yake ci yana rage masa nauyi. Kuma duk wanda yake cin dabino in yana da problem na calcium zai samu ƙarfi kuma zai samu lafiya, don yana da iron, yana da zinc, yana da vitamin K. Ha? Me calcium da Hausa? Na kafa, na ƙashi. Wannan kamar wani kuzari ne haka. Ɗaya ga kamar mutum ne ya fito